Ba. Wannan fa'ida da za mu bayar ta matsi ce. Dukkan macen da take buƙatar ta yi matsi, ta matsa gabanta, to insha Allah wannan fa'ida idan aka bi ta yanda za mu yi bayani aka yi amfani, mace za ta matsa gabanta fiye da yadda take tunani. Kun san mata dole sai da gyara, maza kuma sai da sabis. Saboda haka dukkan wacce take son ta matsa gabanta, kamar yadda muka yi bayani a baya, akwai abubuwan da mata dole sai an kiyaye su. Gyaran jiki yana da matuƙar muhimmanci ga 'ya mace. A riƙa gyara jiki, a riƙa gyara baki, a gyara hammata, sannan ki gyara ƙirjinki, private part ma ya kamata a gyara shi. Saboda yau da gobe ana saduwa gabanki yana buɗewa, sannan ga haihuwa ma in aka yi gaba zai buɗe, to kuma dole sai da gyara. Wata za ka ga ta bari gabanta ya lalace tana fitar da farin ruwa, wata ma gabanta yana wari ko yana fitar da ƙuraje amma duk bata damu ba, kawai sai ta ɗauka wani abu ne daban. To dole 'yar uwa sai ana gyarawa, idan ba haka ba mijinki gaba ɗaya za ki fita a ran shi, kuma abin da ba kya so daga baya shi zai zo ya faru. Dama mata ba son kishiya suke yi ba. To muddin ba za ki riƙa gyarawa ba, da kin ɗan kwana biyu kin bari kin sakwarkwace, mijinki kawai zai yi buƙatar ya ƙaro wata. Ke kin gaji ko kuma kin canza ba kamar da ba. Amma muddin kina gyarawa, mijinki yana jin kullum kamar yadda aka kawo ki haka kike, to mijinki ma ba lallai ma hankalinsa ya kai ga wani tunani daban. Saboda haka 'yan uwa mata dole a gyara kuma a riƙa kula da gyaran jiki. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, wannan fa'idar da zan bayar ga abubuwan da za a nema, abubuwan da ake buƙata a nema domin haɗa wannan magani. Saboda haka sai a nemi biro da takarda, ga su nan zan lissafa su kamar haka. Za a nemi garin bagaruwa, bagaruwa tamu wannan ta Hausa, za a neme ta cokali 5, garin za a nemi cokali 5. Sannan za a nemo garin hulba shi kuma cokali 2. Za a haɗe su waje ɗaya. Kullum za ki riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali, cokalin da kika yi amfani da shi wajen awo to ba shi ba, ƙaraminsa ko kuma ki ɗebi rabinsa. Sannan za ki sa ruwa kamar kofi 4, sai ki tafasa wannan garin magani da ruwa kofi 4, kofi madaidaici. Idan ya tafasa za ki sauke, sai ki ɗan samu wani flas haka wanda ba zai bar shi ya sanyi ba, sai ki zuba. Sai ki riƙa ɗiban kamar cikin kofi 1, sannan ki samo farin miski kaɗan ki saka a ciki, sannan ki kawo kal, ma'u kal, farin kal, white kal kenan, za ki kawo murfi ɗaya sai ki zuba a ciki. Za ki riƙa kama ruwa da wannan, ma'ana za ki riƙa zuba shi kaɗan kaɗan kina wanke gabanki. Kina wanke gabanki da shi kowane lungu da saƙo. Haka za ki riƙa yi sau 2 a rana, da safe da daddare. To insha Allahu dukkan wacce take son ta yi matsi, ta matsa gabanta, ko da haihuwarta nawa kuwa, kuma ko ya gabanta ya buɗe, in dai tana so ta matse shi, wannan hanya za ta bi. Kuma insha Allahu idan kika yi na tsawon sati 1 zuwa sati 2, za ki yi mamakin yanda gabanki zai matse. Kuma sannan wannan fa'ida tana maganin infection wanda yake jawo farin ruwa ko kuma ƙuraje ko ƙaiƙayi, ko wacce gabanta yake wari haka yana fitar da wani ruwa dusa-dusa haka. To in dai kina amfani da wannan fa'ida, dukkan waɗannan matsalolin za ki rabu da su kuma gabanki zai matse a cikin sati 2 insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Saboda haka 'yan uwana mata mu tashi mu gyara. Kuma ko da namiji ne ma yake so gaban matarsa ya matse, zai iya ba ta wannan bayani da muka yi, ko ya rubuta ya ba ta, ko ya nemo mata kayan ya haɗa sai ya mata bayanin yanda za ta yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu ikon bautarsa da lafiyar da ya ara mana. Yan uwa kar a manta a yi like idan an amfana da wannan bidiyo, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa. Mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiyewa ta akwatin aje saƙonni, sannan a yi share zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala